Babu wani ɗan siyasa a jihar Kano da yake ƙoƙarin kare martaba da kima ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuɗinsa ba da kuɗin gwamnati ba bayan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. An dai za a faɗi saƙon dalilin da ya sa mai girma Distinguished Senator Barau bai samu damar zuwa ba. Za a faɗi dalilin da ya sa Murtala Sule Galadiman Garo bai samu halarta wannan zuwa gurin ba. Ya kamata a faɗi dalilin da ya sa A Zaura ma bai samu halarta zuwa ba a wannan gurin, domin karansa ya kai tsaiko a cikin jam'iyyar APC, ko kana son sa ko ba ka son sa, domin takarar sanata yayi, sanatan ma a Kano Santaral. Da farko suna na Ɗahir Mai Wudadu, mai magana da yawun Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, sun takarar sanatan Kano ta tsakiya a cikin jam'iyyar APC.
Na'am, to Ɗahiru Mai Wadadu, an gudanar da taron masu ruwa tsaki na jam'iyyar APC a jihar Kano, kuma ba a ga wasu jigajigan jam'iyyar ba, ciki har da mai gidanka AA Zaura. Wasu na zargin cewa hakan na da alaƙa da yunƙurin da yake yi na komawa jam'iyyar NNPP ko zaurancinsa da ake yi na ya koma can. Wasu kuma na ganin cewa kamar jam'iyyar APC ce bata tura masa saƙo ba. Me za ka ce akan hakan?
To na farko, a Malam Ukasha, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya sami saƙon gayyata na wannan taro daga shugaban jam'iyyar APC, Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki. Amma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, taron da daidai lokacin taron ya yi daidai da wasu baƙi da suka halarci kamfanin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura na Zaura Energy, wanda suka taso tun daga ƙasar Qatar suka shigo Najeriya, kuma aka ajiye daidai wannan lokaci. Wannan ne yasa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bai samu damar zuwa wannan taro ba, kuma ya ba da uzurinsa na cewar ba zai samu damar zuwa ba. Amma kawai inda ba mu ji daɗi ba kamar mu mabiya Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, a shugaban jam'iyya, a matsayinmu na wanda muke girmama shi kuma muke mutunta shi kuma muke ƙoƙarin kaucewa duk wani abu da zai taɓa martabarsa, muke ƙoƙarin wajen ganin duk wani abu da zai kare masa kimarsa, mun shiga cikin wannan abun, sai ya jera sunan waɗanda suke yi wa jam'iyya gudunmawa, amma ya ƙi faɗar sunan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, wanda muke ganin wannan abun kamar ba a yi wa shi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura adalci ba game da wannan abu da aka faɗa.
Kana ganin gudunmawar da yake baiwa jam'iyyar APC ya kamata a ce an ambaci sunansa a wurin taron?
Ah, to ai duk Najeriya a jihar Kano tun da aka halarci jam'iyyar APC ba wanda ya taɓa yin taro ya ba wa shugabannin jam'iyyar na ƙananan hukumomi 44 motoci sharon-sharon na aikin jam'iyya. Kuma sannan ya ɗauki yadda kwatar jam'iyyar ya ba ta motoci guda uku. Sannan shugabanci na Kano Central, Kano South, Kano North ya ba su motoci ɗaiɗai. In ka haɗa jimillar motoci guda 50 kuma a lokaci guda, wanda a cikin wannan motocin ma da dai da sunan AA Zaura jam'iyya ta ce ba za a saba, kuma ya yi wa jam'iyya biyayya, ko sunansa bai sa a jikin waɗannan motoci ba. Kaga ya ba ma jam'iyya gudunmawa. Kuma shi shugaban jam'iyya Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, shi ya roƙi AA Zaura cewar Kano Pillars ba ta da motar aiki, wanda a lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamna, jam'iyyar APC ce take gwamna, amma ba a iya samar da wannan mota ba. AA Zaura ya samar da wannan mota bisa roƙon da shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ya yi wa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura.
To a ɗayan Mai Wadadu, kana ta bayyana irin muhimmancin da AA Zaura yake da shi ga jam'iyyar ta APC. Ba ka ganin kasancewar sa kusa a ciki ya kamata a ce ya halarci wannan taron, ko wani uzuri ne yake da shi?
A to ai in an dai za a faɗi saƙon dalilin da ya sa mai girma Distinguished Senator Barau bai samu damar zuwa ba. Za a faɗi dalilin da ya sa Murtala Sule Galadiman Garo bai samu halarta wannan zuwa gurin ba. Ya kamata a faɗi dalilin da ya sa AA Zaura ma bai samu halarta zuwa ba a wannan gurin, domin karansa ya kai tsaiko a cikin jam'iyyar APC, ko kana son sa ko ba ka son sa, domin takarar sanata yayi, sanatan ma a Kano Central, kuma ya zo ya yi hidima wa ga jam'iyya fiye da kowa, wadda ko mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Kashin Shatima ya halarci ofis ɗin ya Zaura, ya ga yadda ya Zaura yake ganin baki, kuma da kansa ya roƙi ya Zaura cewar akwai wata ƙungiya ta Tinubu Sport da ya taimaka ya ba su naira miliyan 20, kuma nan take ya Zaura ya ba su miliyan 20.
To me za ka ce game da raɗin da wasu ke yaɗa na cewa yana ƙoƙarin barin jam'iyyar ta APC?
Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ba shi da wata aniya ta fita daga cikin jam'iyyar APC, amma dai mu magoya baya in an mana wani abun mun ji haushi, muna ganin cewar ya kamata ya haƙura inda ake ƙaunarsa, domin suna cin duniyarsa saboda ganin yadda yake da alaƙa da fadar shugaban ƙasa, ana ƙoƙarin yi masa sabotaging wanda ake ganin cewar kada ya samu wata dama da zai zo ya taimaki rayuwar al'umma, tunda su ba irin wannan tsarin ne da su ba. Babu wani ɗan siyasa a jihar Kano da yake ƙoƙarin kare martaba da kima ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuɗinsa ba da kuɗin gwamnati ba bayan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Babu wanda yake kashe kuɗi a kafafen yaɗa labarai don ƙoƙarin tallata gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da nema mata magoya baya sama da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Amma waɗansu suna ganin cewar idan A Zaura ya samu dama a gwamnati, to alƙiyama siyasa su ta tsaya, suna ƙoƙarin yin hijacking ɗin A Zaura ko su blocking ɗin shi, suna ɓata shi a gurin matar shugaban ƙasa, suna ɓata shi a gurin shugaban ƙasa. To wannan su sani cewar akwai ranar da dole dole ake cewa akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da dole dole ko kana so ko baka so Allah zai taimaka AA Zaura ya kai inda yake.
DW Hausa, Hausa, Hausa.